Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida kashi na 88. Hawa da Munira sun yi ta min korafin me ya saka na amince amarya ta fara tarewa a sabon gida. To me a ciki? Mijin ma gaba ɗaya za mu raba shi tare, me abin damuwa a gida? Ta tare a can ya gama mararranta, daga baya mu sai mu koma. Daga haka na kashe bakin su. Gimbiya sama da sati 2 sannan ta dawo. Shi kuma da kanshi ya faɗa min, har yana farin bai je ba. Sa'an tuba ne suka je suka dawo da ita bayan tafi da rana yayi mata faɗa sosai. Har kuma ta dawo suka lifa na gidana ba su koma ba. Shi bai mayar da su ba, ni ma ban ce su koma ba. Na bar su ko ita ma za ta samu kwanciyar hankali. Inda ta ji shawara ta, wallahi da duk haka bai faru da ita ba. Kwana ɗaya tsakanin faɗa min da ta yi ta dawo. Ranar ma a gidanta ya kwana. Da safe da yake ranar Laraba ne suka lifa na makaranta suna jarabawa. Ina cikin bedroom, su ji da ke da gidan yanzu tunda suna nan daga ita Habibi. Bana yin aikin komai sai dai na kwanta na tashi na ci kawai. Haihuwa mai rana. Ina cikin ɗakin baby ta zo ta ce min, ga Gogo Bahijja da Anti Gimbiya nan sun zo. Ni ta mamakin zuwan su. Ban ɓata lokaci ba na saka ɗan kwali na fita falon yallaɓai inda suke zaune. Wallahi na tausaya wa Gimbiya, duk ta faɗa ta yi zuru-zuru ba gayu yau. Na yi mamakin da muka gaisa da Anti Bahijja faram-faram, kamar ba mu taɓa samun matsala ba. Ashe alfarma aka zo ci, dole a yi min haba-haba. Wai Anti Bahijja ke faɗa min mu haɗa kai da Gimbiya domin mu rusa wannan auren, tunda yallaɓai na jin magana ta. In ma auren ba zai fasu ba, to ku tabbata bayan an yi auren yarinyar nan bata ji daɗin zama da shi ba. Ku haɗe kanku ke da ita domin ku tsira tare, in ji Anti Bahijja. Ko ma har da magana gida, ke sai ki amince yarinyar can ce za ta fara tarewa? Wallahi ba zan yadda ba, in ji Gimbiya. Yauwa, har magana gidan ku haɗe kai ku ce ba ku yadda ba. Ko ya gyara ku fara tarewa kafin auren, ko ita ma ya nema mata wani wajen zama. Ta jira ku tare gaba ɗaya, ko ba gaskiya ba? Anti Bahijja ta faɗa tana kallo na. Gaskiya ne. Na faɗa ina yar dariya. Ina mai kallon sa a ɗage ɗaya bayan ɗaya. Sai yanzu ne suka san ina da amfani? Wato na haɗa kai da Gimbiya saboda su mafitarsa suke nema. Ni kuma wallahi ba wacce ta isa ta saka ni na zubar da girma na. Yallaɓai ya nuna ma yarinyar nan ina da daraja a rayuwarsa. Shi ma ya nuna ma duniya ina da kima a wajensa. Saboda kishiyar da bata ɗauke ni a bakin komai ba, ba zan yi wasa da mutunci na ba. Na faɗa ina kallon su, su ma ni suke kallo cikin mamaki. Auren da zai yi umarnin Allah ne, magana gida kuma gidan shi ne. Dan ya ce ga yadda za a yi, ni ban isa in ce ba haka ba. Allah na tuba, mijin ma za a yi sharing ɗinsa da ita? Sai gida ne zai zama abin damuwa? Ni a gani na wannan ba hanya mai bullewa ba ce. Haƙuri shine kawai, amma ba abin da za a fasa. Daman na faɗa miki ba za ta yadda ba. Ita fa jin daɗi take yi saboda ni za a yi ma ba ita ba. Tana ba shi goyon baya. Gimbiya ta faɗa ma Anti Bahijja. Na ga alama, sai kawai ni miƙe ina faɗin. Duk yadda kuka ɗauka daidai ne. Ni dai Allah na gani ba zan yi hauka saboda yallaɓai zai ƙara aure ba. In ke zaki haushi to ki yi ke kaɗai, amma ba tare da ni ba. Sannan sai yau da zai ƙara aure ne nake da amfani a wajen ku? Ai baki taɓa kawo ta kice mu haɗa kai ba sai yau, saboda amfanin ku ne. To ba zan yi ba, kowa tashi ta fushe shi. Ina gama faɗin haka na ban musu falon. Na san sun yi suman zaune ne da mamaki na. Bedroom ɗina na koma, ne zama na. Ban san lokacin da suka tafi ba. Har ga Allah ba ina murna da ƙarin auren yallaɓai ba ne. Saboda kishiya ai sunanta kishiya, ni ma a zaman matan mijina take. Na so Gimbiya ta ji magana ta, ta kwantar da hankalinta saboda ta tsira da sauran mutuncinta, amma ta ƙi jin magana ta. Tana biye masa Anti Bahijja. Wanda na tabbata in aka jura zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Dole akwai ɓangaren da za ta nuna mata yallaɓai ne jininta na kusa ba ita ba. Abin da nake yi ita a ganin ta ina bin bayan auren yallaɓai ne saboda ita. Abin da bata sani ba, da na bi baya da ban bi baya ba, ban ga dalilin da zai saka yallaɓai ya fasa wannan auren ba. Yau ko ne nace ta hana shi, na tabbata zai yi ni na yi mata karatun da za ta gane, har ta amince, domin ban ɗauko magana auren nan dan ya fasa ba. Shi ya saka gwara ta kwantar da hankalinta, domin ba abin da za a fasa. Rasa wanda zan kira na tsegunta masa zuwan Gimbiya da Anti Bahijja ne, sai Munira. Ina faɗa mata ta dariya da shiwa kafin ta ce, sai yanzu ka san ana haɗa kai? Wato sai yanzu da suke neman mafitarsu. Wallahi ni kaina zuwan su ya bani mamaki. Har Anti Bahijja na faɗin wai mu haɗa kai, ko ba mu rusa auren ba mu hana su zaman lafiya har sai ya gaji ya sake ta. Na faɗa ina riƙe baki, domin sai a lokacin ne nake jin makarin mamakin zuwansu da maganganunsu. Lallai, ni ban ji mamaki ba, dama na san za a zo wajen. To ke me kika faɗa musu? Na ce ni ba zan haɗa kai domin a yi tashin hankali da ni ba. Ita ma ina mai faɗa mata gaskiyan daban ma komai ta kwantar da hankalinta, amma bata ji ba. Ita a ganin ta ina goyon bayan yallaɓai saboda ita ne. Ni kuma wallahi ba haka ba ne Munira. Kin san ni ba ni da wannan muguntar. Ina tausaya mata ne domin a irin rawar kafar da yallaɓai yake yi akan auren nan. Ni ko ita wallahi ba mu da darajar da za mu iya dakatar da shi. Shi ya saka na koma gefe na zama ƴar kallo, na shafa ma kaina lafiya. Haba, Na sani wallahi, kin huta. Dama irin wannan lokacin in baka sauke kai ba sai a samu matsala. Kuma sa'an ta Bahijja ne za su dora ta akan keken bera su kai ta su baro ta. Na amsa da wallahi, domin in ta kwabe su kansu ba za su iya ba. Wai maimakon su ce ta yi haƙuri ta mai da lamarin ga Allah, amma suna zuga ta ta yi tashin hankali da miji. Har muka gama waya da Munira, ita kanta ta ce da Gimbiya ta kwantar da hankalinta da zai fi mata alheri akan wannan haukan kishin da take yi. Ni ma abin da na hango mata kenan. Bayan Munira ban faɗa ma kowa zuwan su Gimbiya ba, kowa ba mai taɗin da ita ba. A satin da ji ɗore ya gaida su Alhajinmu, ina faɗa masa ƙarin auren Yallaɓai, sai ga magana tiryan tiryan a bakin Alhaji. Hannun falo na inda yake zaune nan mai gidanki ya zauna, ya sanar da ni zai ƙara aure. Ya kuma dawo ya roƙi ni na shirya a ji nema masa aure da ni. Sai kuma aka yi rashin sa'a ranar zan je yashi. Shi yasa kafin samu zuwa ba, amma na yi masa alƙawarin zuwa musu ɗaurin aure. Maidugurin Alhajin? Na faɗa ina zare ido saboda mamaki. Sai kawai Alhajin ya dariyarsa ta manya kafin ya ce, "Insha Allah, in dai muna raye zan je. Ai ya girmama ni matuƙa, ni ma zan mai masa da girmamawansa." Kawai na ce, na ma kasa magana saboda mamakin Alhajin. Wai zai je har Maiduguri ɗaurin auren Yallaɓai. Ni bai ma taɓa nuna min ya zo ba, ashe ya zagayo. Sai da na koma gida da Yallaɓai ya zo yi mana sallama a daren nake masa maganar. Ashe ya wanke kafafunsa ya je ya faɗa ma Alhajin mu maganar aurensa. Yo ba zan faɗa masa ba, me yake nufi? Alhaji ai uba ne. Dole na je na same shi na faɗa masa komai dangane da aure na. Bai ma samu zuwa magana auren ba, amma ya yi min alƙawarin zuwa ɗaurin aure har can Maiduguri. Kallon Yallaɓai kawai nake yi a fatar baki na ce, "Allah ya kai mu dare da lafiya." Tunda Alhaji ya yi niyya, waye sai ya hana shi? Ni ma kafin na fito sai da ya sake min nasiha sosai akan haƙuri. Na zauna kuma da kowa tsakani da Allah. Ina jin daɗin maganganun Alhajinmu, shi dai kan na zama mai ɗaga wa mijina hankali. Na zama mace mai samun masa da zaman lafiya a cikin gidan shi. Haƙurin da ni a farko yanzu na ninka shi. Nan gaba kaɗan zan ga riba haƙuri na, ko ya ce zan ƙara gani, domin riba haƙuri na gan shi. Tunda haka mijina ya yaba min da halayya masu kyau. Tunda aka sanya lokaci, Yallaɓai bai zauna ba, shiri kawai yake yi kamar zai yi auren farko. Ko da yake budurwa zai ɗauka, dole ya rawar jiki. Ranar sati na zuwa, Yallaɓai ya ce na shirya yara za su je su gaida Gimbiya. Shi ya saka ya ƙi mayar da suka Khalifa gida. Ni na ma manta da zancen, amma shi yana sane bai manta ba. Faɗa min yake yi, ai ta riga ta gama shirin tarbar su. Tunda ya faɗa mata za su zo. Jidda na saka ta shirya yaran, su ma na ce su shirya. Sun ci kayan su. Ni dai ba da komai, hijabi da mayafi na ba mu Jidda, na ce da kai ma antin nasu. Yallaɓai kamar bakin shi zai yage saboda farin ciki. Shi ma ya ci gayu yana rawar jiki har sai da ni masa magana. Yallaɓai, wai ba can zaka bar yaran ka wuce office ba? Eh, ina tunanin haka. Akwai bakin da zan gani. Sai ni shiru domin na ga yana rawar kafa ne har ya wuce misali. Kai na yi min godiya saƙon da na ba da. A kaikaice na ce ba komai, yi wa kai ne. Shi ya ɗauke su a motar shi tun wajen 11 na safe. Ina jira na ga Yallaɓai ya dawo min da yara, amma shiru har la'asar. Shi kuma na kira wayarsa bai ɗauka ba. Sai na kira Jidda ina mata faɗan zaman me suke yi ne, har yanzu ba su dawo ba. Umma, Abba ya ce mu jira shi zai dawo ya ɗauke mu. Kenan shi kuke jira? Na faɗa ina mai kama baki. Kafin ta yi magana sai na ji an yi min sallama cikin sanyin murya, ina jin muryar na gane na Rabi'atu ne. Gaishe ni ta na amsa ni ma cikin sakewa kafin na ce, "Yau an kawo miki gidan gaba ɗaya, hayaniya ya dame ki ko?" Tana murmushi ta ce, "A'a, ni da masu kwana anti." Sai ni ma ni dariya kafin na ce, "Haba dai, ba yanzu ba, ki jira saura kiris wata rana ma sai kin kore su saboda gajiya." "Ni ba zan kore su ba," ta faɗa tana yan dariya. Godiya ta yi min da saƙo, na ce mata haba, yi wa kai ne. Na ce su kira Yallaɓai in ba zai samu komawa ya ɗauke su ba. Jidda ta yi jagorancin su samu adaidaita su dawo gida, yamma ta yi. Ya ce zai dawo ya ɗauke su, na san yana hanya. Ai ni sai na kasa magana tun daga abin da ya ce. Ni dai ban ga yara ba sai bayan sallar isha'i. Yallaɓai bai isa can ba sai bayan magariba. Can suka ci abinci sannan ya tarkato yara suka taho. Bibi ke faɗa min a mota suka jima, abban na cikin falo da antin nasu. Ni fa tsoron rawan jikin Yallaɓai nake yi akan yarinyar nan. Kar ta hauka shi. Sun dawo da kayan zaki kaya guda kamar za a buɗe shago. Su biskit ne da skatan ɗin bubu na yara. Yallaɓai yana faɗa min ya ce ta bashi, amma ta fara fushin yana nuna mata su da ba 'ya'yanta ba ne. Ni dai ban yi magana ba saboda bani da cewa. Godiya ma shi min naci sai na kira ta na yi mata godiya. Kamar wani laifi ne in ban yi mata ba. Haka nan nace Jidda ta kira ta a wayarta, tunda sun karɓi lambar wayar juna. Shine na samu ne mata godiya, tana ta jin kunya. Daman iyayen Yallaɓai ne. Amma ni na san hatsarin ma duk shi ya siya ba wai ita ba. In ita ma ta siya da kuɗin shi ne. Washe gari Lahadi, Gimbiya ta aiko aka tafi da saka Khalifa. Dama ko bata aiko ba ina shirin na roƙi Yallaɓai ya mayar da su.
To sai gashi bayan fitar shi ta aiko Salisu ya zo ya tafi da su. Da ya dawo a daren, damun yana gidana ne ya ga bai gansu ba. Ya tambaya, ni ce sun koma gida. Sai ya fara faɗin wai bana jin maganarsa. Me yasa zan mayar da su ba tare da izinin shi ba? A'a, ni fa ba ni na mayar da su ba. Kana fita mamansu ta aiko Salisu ya tafi da su. Sai ya shiru bai yi magana ba, amma ya yi kyafci. Alamar ran shi ya ɓaci. Ni ko a raina na ce can ku ƙara ta ba ruwana. Sai da muka zauna ne Bibi ke bani labarin da suka je gidan sa antanta. Haka ake ta zuwa ganin su. A raina na ce dole a zo a ganku. Jidda ba ta magana ita dama. Bibi ce dama 'yar surutu, amma faɗa min take yi antinsu na da kirki. Gidanta za ta koma, na ce Allah ya ba da sa'a. Jidda ce min kawai take yi, shi is young umma. Ko bata faɗa ba na san ƙaramar yarinya ce yallaɓai zai aura. Kuma inda yake rawa kafa wannan aka yi auren sai Allah kawai. Kar yallaɓai ya lalace a gindin yarinya ƙarama. Ni ban san a ina Gimbiya ta ji labarin su Khalifa sun je wajen antin tasu ba. Amma na fi tunanin a bakin Khalifa ta ji, tunda yana da magana shi ma. Kawai bugu min waya ta yi. Dama tun zuwan su gidana na ce ba na tare da su, ba mu ƙara magana ba. Ni wai Gimbiya ta buga ma wani? Me saka na tura su gidan wata banza ba tare da saninta ba? Ni ko cikin mamaki na ce, umarnin mai gidan ne, amma ba ni na tura su ba. Sai da fara masifa tana faɗan maganganu, wai da sani na aka yi komai. Da ban ba da goyon baya ba da ba tura mata yara gaida wata banza ba, ba tare da saninta ba. To, yi haƙuri. Haka kawai na ce mata. Ganin kamar ni ce take jin haushi yanzu ba mijinta da zai ƙara aure ba. A to, ni dai ake yi ni. ‘Ya'yan da yana wani ba wani ya haifa min su ba. In kina son neman sunan ki aika naki ‘ya'yan amma ban da nawa. To, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Kawai sai ta min tsaki mai girma har ina jin sa a cikin kunnuwana. Sannan ta kashe wayarta, ta banna sake da baki. Ina ruwana a wannan maganar da abin zai dawo kaina. Raina ya ɓaci. Amma sai na danne zuciyata na ɗau girma na yi haƙuri. Shi ya saka ko zancen ban yi wa yallaɓai ba. Ni ma bai yi min ba. Mun shiga tsakiyar watan Disamba, yallaɓai na ta shirin shi na gida. Ina gama an gama gyara ɓangaren da Rabi'a za ta zauna. Sai maganar lefe ya fara yi min da cewa yayi magana da Mimisko. Ta bai shawara kawai ba mu Rabi'a kuɗi ta siyi komai da kanta. Ni ma da ya faɗa min nace hakan yayi. Tunda Mimisko ita ce kaɗai ke supporting ɗinsa sai su soye ba. Amma sa'an ta Bahijja sun ja tunga. Shi ko ya ce uwarsa bata hana shi ba, ba wacce ta isa ta hana. A bakin soye ba nake jin wasu maganganun. Sun ce ni ke zuga shi saboda na ga ba ni za a yi mai kishiya ba. Ni in suna faɗa haka har mamakin su nake yi. Mijina ne fa zai ƙara aure. Ni ba mace bace ba da ba zan yi kishi ba. Ba dan yin yallaɓai kaɗai nake shan zagi ba, har da na su Gimbiya a can Rano. Samina ta kira ni a waya tana faɗa min maganganun da ta ji a kaina marasa daɗi. Wai na ƙi yadda sa haɗa kai da Gimbiya, na koma gefe ina munafurtar ta. Wai tun kafin amarya ta shigo nake ta cusa kaina a wajen 'yar ciki na. Maganganu dai marasa daɗi. Ni ko ne mata rantsuwar duk abin da ta ji a kaina ƙarya ne. Ne mata cikakken bayanin abin da yake faruwa. Samina, na isa na hana yallaɓai aure? Ni ban isa ba, shi ya saka na koma gefe na zama 'yar kallo. Ita ma shawarar da na bata kenan bata ɗauka ba. Ta biye masa Anta Bahijja suna faɗa mata cewa ni ina jin daɗin auren da yallaɓai zai yi saboda ita. Sun manta ni ma ɗin mijina ne, kuma mace ce ni. Ina da kishi sai dai na saka haƙuri. Kuma na roƙi Allah ya cire min zafin kishi, kuma ya cire min. Shi ya saka nake zaune lafiya. Su kuma shine ba sa so. Sun so ne yadda take hauka ni ma na biye mata, duk mu zama mahaukata. Samina ta ce, wannan gaskiya ne. To kuma ba a kishi ake kika bari aka auro ta? Duk ta manta baya? Wallahi tana ta rigima. Domin ce mun yi magana da hajiyarmu, take faɗa min kes ɗin gida ma ake yi. Gida, na furta cikin mamaki, domin ni ban ma san da maganar ba. Sai da ta yi min bayani, ashe Gimbiya ta yi tsalle ta ce amarya bata isa ta fara tarewa a gida ba kafin ita. Ikon Allah, na faɗa ina jinjina kaina. Wallahi magana an ce habba ba tafi da ya shiga ciki. To ya ake ciki yanzu? Ban sani ba, amma dai an ce ya tafi da ya ce in har ta ga ta tare a gidan nan, to ke ma kin tare ne. Amma tunda ta saka tsiya sai ya gani din. Ni na ma kasa magana har muka yi sallama da Samina. Kenan da gaske Gimbiya take yi? Ilai ko kwana biyu da magana mu da Samina, illa bai ya shigo min gida da rana kamar kububuwa. Rana a gidan Gimbiya ya kwana, ban san kuma me ya faru ba. Kawai ya ce min na shirya za mu tare a sabon gida a ƙarshen wata. Bai ma bani damar magana ba ya fita ya shiga mota ya tafi. Hankali na ya tashi saboda ban shirya komai ba. Ina ni ina tariya ni da yallaɓai yau manyan falo uku da bedroom huɗu. Na su Gimbiya ne falo biyu bedroom biyu. Ina na kayan da zan yi wannan tariyar? Ai ba tariyar sauri ba ne sai an natsa. Na rasa yadda zan yi, a yadda yallaɓai ya zuciya ban isa na kawo wata magana ba. Domin a daren ma da ya dawo ina fara magana ya dakatar da ni. In dai magana tariyar gida ne, ba na son jin komai. Ki shirya ki tare a ƙarshen watan nan. Tun da na ji haka na san akwai matsala. Na rasa wa zan tunkara. Na yi niyyar na yi sabbin labulaye da sabbin zanin gado.
Da ɗan abin da ba a rasa ba da sauran abubuwa. Daga bayan Allah ya hore min sai na yi. Ni kwata-kwata ban shirya ba. Har na faɗa ma yara suna ta murna, su Jidda sun fara bakin ɗin kayansu. Har na tsalle take yi za su koma sabon gida. Gani ya ki saurari na ya saka na kira mai misko, na sauke murya ina faɗa mata uzurina. Ki ma kin yi magana, Sadiya. Amma kin sani? Ki yi shiru kake masa magana a yanzu, yana cikin tsini ne. Ki bari nan da sati ɗaya in ya huce sai ne masa magana. Sai na ce mata to. Ban tambaye ta ba, daga da ta fara faɗa min matsalar da aka samu. Gimbiya ta matsa sai ta fara tarewa, magana har magabata ma sun shiga. Hajiyar tafi da ta goyi bayan yarta, har tana cewa tafi da bai yi adalci ba. Ta yaya wata can za ta fara tarewa ba mu ba? In ni ba zan tare ba, amma ya zama dole ita Gimbiya ta fara tarewa. Shi kuma ya ce ba za ta tare din ba. Ya ɗauka ta gama fahimta sa, ashe ba haka ba. Ya cije taurin kai, sai da magana ta kai wajen ne. Ita ta tirsasa ya amince, amma da sharaɗin sai dai mu tare ni da Gimbiya, amma ba ita kaɗai ba. Ni dai Gimbiya ce ta kusa ja min bala'i, ina zaman zamana. Amma tunda Mimisko ta ce za ta saka baki, na san za ta yi min iya ƙoƙarinta. Ile kuma ta yi, domin sai ga Yallaɓai da kanshi ya zo min da maganar. Me kika ce ma Mimisko? Sai na gyara zamana ina faɗin. Na faɗa mata ta roƙon min kai. Ka yi min alfarmar tariyar nan sai bayan bikinka, sai na tare a tsanaki. Kallo na yi amma bai yi magana ba. Ganin haka na gyara zama ina sake faɗa masa hujjojina. Ba wai ya gamsu ba ne, kawai da ya dakatar da ni da cewa shikenan, tunda kowa abin da ya ga dama yake yi. Ni dai Allah ya gani ina iya bakin ƙoƙarina na soke nauyin da yake kaina. Wacce a cikin ku take ganin ina cutar da ita, Allah yana sama yana kallo. Sai na ji wani iri a cikin zuciyata da maganganunsa. Ka yi haƙuri, bari kawai sai na tare tunda haka ka fi so. Kar ki damu, ki na ki tsarin, ita ma can ta tare a lokacin da ta so, ba shikenan ba. Sai na kasa magana saboda a dunkune min maganar. Kuma tun daga lokacin bai sake daga maganar ba. Sai na fahimci Gimbiyar ta gama bata mai labai rai kan maganar gidan nan. Ba ma ya san maganar kwata-kwata. Amma ni tunda na samu ya amince shikenan sai na kama kaina. Ban shiga maganar da babu ruwana ba. Ya faɗa min ya fara ba mu Rabi'atu wasu kuɗi na lefe. Tun da farkon wata mai kamawa za ta koma can Maiduguri sai an ɗaura aure. Kamar wasa na ce ya bani kwangilar hijabai da innas na amarya. Ban ɗauka zai amince ba, mun yi maganar yau washe gari ya zo min da maganar. Na yi list ɗin komai. Amma mai magana da Rabi'atun na ji size ɗinta. Jin zan samu nawa a sama ya saka da gudu na amince. Na neme ta a wayar Jidda, muka yi magana, ta tura min size ɗin brazier ɗinta da pant. Sai na hijabai adadin yadin da take sakawa, duk ta turo min da kalolin da take so. Nan take na tura ɓangaren hijabai, innas ɗin kuma na shirya da kaina, Jidda ta raka na muka shiga kasuwa. A rana ɗaya muka siyo komai. Na ci riba domin Yallaɓai bai mun auren kuɗin ba, isassu ya bani. Kuma da ya dawo ya ga kayan, shi da kanshi ya yaba. Sai da aka kawo hijaban sannan ya kwasa ya kai mata, ta haɗa da sauran kayan. Abin da aka yi daga ni sai Yallaɓai, sai Rabi'atu, sai ga magana na yawo a dangin Yallaɓai, wai saboda neman gindin zama ni ce na haɗa ma amarya lefe. Hauwa ta ƙinƙisa min maganar, ta ce a bakin Halima ta ji. Sai gashi na je barka gidan Jamila da ta haihu, muka haɗu da Anti Bahijja. Ta shaguɓa min magana da cewa na daina murna, na sani duk abin da kai shi za a yi maka. Ni ko na amsa da cewa haƙu, kuma in ka shuka alkhairi ka ga alkhairi, in kai sharri ma shi za ka gani. Na kuma ƙara mata da cewa a wannan zamanin ma abin da kai ba shi ake maka ba, ballantana kai. Abin da yake bani mamaki, a ina maganar ta fita? Sannan ma ba za a faɗi gaskiya ba sai an ƙara da shari. Ni sawa kawai na faɗa ma gaskiyar magana, sauran ban damu ba su ci gaba da yaɗa duk abin da suka ga dama. Sai da ni mai laɓe magana na ce, ko shi ya magana da wani a can Gwammaja, sai ya ce ya faɗa mu ne. Ina jin haka na ce wataƙila ita ce ta yi zancen da 'ya'yanta. Su kuma dama suna adawa suka ƙara ma labari gishiri da magi, tunda ba sa son zaman lafiya. Tun na fita batun su na kama harkan gabana, babu tuka na samun 'yan kuɗaɗen da zan rage sayayyan tariyan sabon gida. Na samu na labule, saura kafet da zannuwan gado. Cikin ribar sayayyan amarya Yallaɓai, sauran kuɗin da ke hannuna duka zan haɗe su waje ɗaya mu ga abin da Allah zai yi. Shi ya saka duk na faɗa masu ya Hamza za mu tare a sabon gida. Kuma akwai falo ɗaya da bedroom biyu, ban san me zan saka ba. Ya Awul ya ce na saka karikitai mana, ina laifi. Ya Hamza kuma ya ce ni na ma samu duniya tunda har falo huɗu Yallaɓai ya yi min. To ya cika ladan shi ya miki kayan ɗakin mana. Ni dai ne dariya ban yi magana ba. Na san ba domin hidiman auren da ya ɗauko ba, Yallaɓai zai iya min abin da ya mafa haka, in dai bai fi ƙarfin shi ba. Amma dai yanzu kan ban saka rai ba, shi ya saka nake da fafutukan na samu na rufa ma kaina asiri. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 89. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.